Mugun Nufi, littafi na 48. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 48. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda in baki kwantar da hankalinki ba, su mama ba za su taɓa jin daɗi ba, sai su ga kamar ma ba sa kyautata miki yadda ya kamata, shi yasa har hankalinki ya tashi. Zan yi, zan yi Amira, na daina in Allah ya amince. Yauwa ko kefa, zo mu je gidan Umma. Yara bi kenan. Bata Musa ba ta tashi ta saka hijabinta suka tafi. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne ni Sadiq Namiji na dakata da ni da ku ba ni kaɗai ba. Yanzu kuma za mu ɗaura tare da ni da ku still. Garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, yanayin garin da ya rufe bau zafi sai hadari da ya haɗo garin ya yi baƙi sosai, sassan iska ne mai sanyin gaske yake kakkaɗawa ko ina, ba ƙaramin daɗi yawa masoya guda biyu ba. Tana tsaye a baranda tana kallon ƙasan gidan, fuskar ta ɗauke da wani lallausan murmushi mai fidda sirrin kyawunta. Sanyin iska na shiga cikin jikinta. Ta idar da sallar magariba kenan ya fito, bai ma dawo daga masallaci ba har a lokacin, dan fitarsa kenan daga gidan ranar gaba ɗaya ma yayi a gida ne, ko cikin gida ma bai shiga ba, ballantana a ce ya fita. Ba zato ta ji hannayensa a ƙugunta ya juyo da ita tana facing ɗin shi. Murmushi ta kuma yi ta sauke idanuwanta ƙasa domin soyayyar ya dakta mai tsayawa a zuciya ce da ba wanda ma bai saba da sa mutum ya saba da shi. Ba kunya. Kallanta kawai da yake bai ce komai ba har ta gaji ta ɗago idanuwa suka da idanuwa, sai ya ɗaga mata gira guda ɗaya da murmushi shi ma akan face ɗinsa. Dariya ta yi kaɗan ta faɗa jikinsa ta kwantar da kanta kirjinsa, ya saka hannayensa duka biyun ya rungumo ta shi ma. Silent love kenan, babu magana amma zuciyan kowannensu amsar saƙon juna suke yi a tausashe, babu tashin hankali. Zo ki raka ni. Za ki raka ni? Ya furta a hankali yana sakko da bakinsa daidai kunninta yana faɗa. Kai ta ɗaga alaman eh, ya ɗago ta daga jikinsa ya riƙe hannuwanta suka bar barandan ya kulle ƙofar ya ce, "Where you are boy, I am coming." Ya faɗa yana shiga ɗakin, ita ma ta je nata ɗakin ta ɗauko mayafi ta yafa akan riga da siket ɗin jikinta na atamfa. A tsaye ya ganta yana fitowa ya riƙe hannuwanta suka sauko ƙasa. Harabar gidan suka fita suka shiga mota, har a lokacin garin da hadari sosai suka fita daga gida. Hannunsa yana cikin nata tana murza yatsunsa a hankali, idanuwanta a kulle, a haka suke tafiyar. Sai ta je yana danna hon sannan ta buɗe idanuwa ta gansa a ƙofar gida, gidan Anti Lubuna. An buɗe musu gate sun shiga, ya tsayar da motar. Bayan ya kashe motar ya kalle ta ya ce, "Mu je ko?" Gira ta ɗaga kawai ya buɗe motar ya fita, ita ma ta fito. Hannunta ya riƙe guda ɗaya suna tafiya har a cikin falo. A zaune ya samu su Alina na cinyarta da kuma ma Umar a gefe, ga kuma ma Aira da kuma ruwa a hannunta. Ganin sa ya saka ta ijiye ruwan ta nufo shi a guje ta fa tana faɗin, "Uncle, Uncle Doctor yaya, oyoyo oyoyo." Kamar ma yadda suka saba ya bata hannuwa suka wani tafawa ya ce, Ke da ba kya nema nama?" "Ina neman ka uncle, makaranta ce take hana ni zuwa kullum kullum makaranta, kullum kullum makaranta ta samu a gaba. Gara ai karatun ai sai mu gaisa a waya." Su da Anti Lubuna da Umar kallon sa fa kawai suke ganin har a lokacin ma hannunsa na cikin na Mima, ga wani smiling da suka yi kana gani ka san akwai nishaɗi a tare da su. Har haske da ƙiba ta ga sun ma ƙara, hakan ya saka ta sake ware idanuwa tana kallon su. Kallon Umar ya kalle ta tace ya kalle ta ya ce, "Da na san ma kin kira Umar mai zai kawo ni." Sai a sannan ta ce, "Kai da ita ina kiran ku babu wanda ma nake samu, ga yarinyan a kwance ba lafiya, ba dole ma na nemo Umar ba, but wai me ma nake gani haka haka ne auta eh?" Waje ya samu ya zauna, Mima ta zauna a gefen shi ya ce, "Me kika gani?" "Wani abun da ban taba gani ba." "Umar, kai baka gani ba?" "Anti, ai ganin ne ya hana ni magana." Abun mamaki a kuma abun al'ajabi. Murmushi Ahmad ya lokacin Aira ta shiga ɗaki. "Me ya same ta?" Ya faɗa yana kallon Alina. Umar ya ce, "Sai yanzu ma za ka tambaya? Ni kaina kira nawa ma ne maka ma baka ɗauka ba. To akan me zan ɗauki kiranka? Takura min kuka yi tun kuka ga ma ban ɗauka ba, ai akwai abu mai muhimmanci da nake yi. In banda ma ke ce wallahi yau ba zan fita ba, beside ma ko cikin gida ma ban shiga ba har yanzu." Ya faɗa yana kallon ta. Suka kuma kallon juna da Umar suka kalle su. Mima dai har a lokacin bata ce komai ba. Anti Lubuna ta ce, "Lallai Ahmad, ni na ma rasa ma me zan ce wallahi." Umar ma ya girgiza kai ya ce, "Dole fa ki rasa me zaki ce anti. Abun ne kamar a fim wallahi." Ahmad ya taɓe baki ya ce, dai ji da shi. Zan je masallaci na dawo. Don't be tired, I am coming. Ya faɗa yana kallon Mima da kanta yake a ƙasa, don har ga Allah ya fara bata kunya yanzu. Kafin ta ce wani abun ya mata kiss a cheeks. Bai kalle su ba balle ma ya ga reaction ɗinsu ya fita. Umar da ya yi suman zaune girgiza kai tare da riƙe baki ya miƙe ya bi bayansa yana dariya. Anti ta kalli Mima da murmushi a fuskarta ta ce, "Munafuka, sai kika ce min babu komai. Anti, ni dai tunda na ji muryarki na san akwai wani abun a ƙasa. Ashe ashe ke da Ahmad dai kun zama takalmin kaza." Yar dariya ta koma kusa da anti ta ce, "Me ya samu? Me ya samu Alina ɗin?" "Ban sani ba. Tsuntsayen soyayya ina neman ku kuka yi kuka ki ku ɗauka. Kuna kwasar soyayya da ‘yata. Da ‘yata yanzu ta mutu ni kan ni ne na jiyo ko ku ba abun da ya shafe ku." "Haba anti, ni na isa ma na ce haka?" Anti ta ce, "Yanzu zaman ku ai bai fi muku daɗi ba dan Allah Mima. Ki duba idan yadda yake haba haba da ke gaki gashi ba faɗa balle mari, ba ki fi jin daɗi haka ba?" Mima dai murmushi take kawai. Anti ta ce, "Ai ni hakan ma yayi min daɗi wallahi, har su momi ma sai da ma na bawa labari, da alama ma ba sai na kuma zuba muku komai a fura ba, kun sha ko ba ku sha ba. Ko ba a zuba ba ma za ku zuba wa kanku furan da kanku." Kulle fuska Mima ta yi, anti ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ai daga kallon ku da rawar kan da Ahmad yake yi na san zancen an cuce shi an wulaƙanta shi duk ya wuce, tun da dai da kanshi ya kawo kansa ba tare da ya sha komai ba. Kin ga babu sauran wulakanci. Yaron nan ya saka ni a gaba kamar yayi kuka, shi an cuce shi wallahi, munafukai ne ku wallahi, gashi kun daidaita kanku, ba magani balle ma a sha bugu." Mima nan ma bata ce komai ba sai ma dariya da take yi wa anti. Anti ta ce, "Sai ki dage da jan hankalinsa, mutum ne da yake mu'amala da mata kullum ta Allah sai mace ta zo wajensa, kuma kin san yadda abun yake, dole sai kin dage sosai gaskiya. Ki ɗauki hankalinsa da tunaninsa gaba ɗaya ya dawo kanki, in babu ke in ba ke ba babu wata mace da zai samu zaman jin daɗi fiye da ke." Mima ta ɗaga kai alaman ta gamsu. Anti ta kuma cewa, "Dan ma dai kina da yaron ciki ne, da na baki wani magani kin sha yanzu, duk da ma da dai sabuwa ce ke yanzu, amma so nake ki haukata shi ne sosai wallahi, ya rasa magani a duniya ke ko a lahira. Yaron ciki ya kwafsa mana tsaf, da na baki maganin nan kika sha ko sai ya zubar da cikin nan, matsalar kenan." Ta faɗa tana dariya a yar kaɗan. Mima kanta a ƙasa cikin kunya ta furta, "A jiya ma an kusa zubar da shi." Ta furta a hankali kanta a ƙasa. Bata san antin ta ji ba sai ji ta yi ta ƙyalƙyale da dariya har da ta hannuwa ta ce, "Allah ko Mima, ki ce lamarin babu sauƙi tunda dai har an kusa rasa ombon ɗin DS yake rawar kai a kansa." Kullum idanuwansa ta yi kulle idanuwanta ta yi tana ta dariya, anti ma dariya take, ta miƙe ta kwantar da Alina da take bacci ta shiga kicin. Bata jima ba ta fito da wani kofi a hannuwanta ta ce, "Duk da dai an so bari an so bari jiya, amma dai shanye wannan, ba za a barar ba insha Allah." Mima ita dai duka kunya take ji, haka ma ta karɓa ta shanye ta miƙe ta ce, "Anti, bara na yi sallah ni ma." Tana faɗa tana shiga ciki. Anti ta bi ta da kallo ta ce, "Oh, Ahmad da Mima daga faɗa an koma soyayya. Allah ya ba ku zaman lafiya." Ta faɗa ita ma ta shiga ciki don ta yi alwala. Sai da ta yi sallar isha'i a ɗaki ta jiyo muryarsa alaman ma ya shigo. Ta fito daga ɗakin ta gan shi a tsaye shi kaɗai ba Umar ba. Ba Umar, anti? Ganin tana fitowa tana nufo shi ya saka shi tsayawa cak yana kallon ta har ma ta ƙaraso ya riƙe hannuwanta ɗaya ya ce, "Mu tafi ko?" Anti ta fito tana tafa hannuwa tana faɗin, "Masoyan asali, wallahi kun dace sosai da juna fa." Ta faɗa tana musu hoto a wayarta. Ahmad ya ce, "To za mu koma, babu wata maganar sauri. Babu autan momi, maza a yi sauri a koma gida." Ta faɗa tana kallonsa. "To sai da safe." Ya faɗa yana kallonta yana jan hannuwanta suka fice, ta biyo su tana dariya. Ganin an fara yayyafi ya saka bata fita ba, suka shiga motansa suka tafi. Lokacin da suka isa gida ruwa ake sosai, ya tsayar da motar, "Ina so mu shiga cikin gida, gashi kuma ana ruwa sosai, ya za a yi?" Ya faɗa yana juyowa yana kallonta. Motsa lips ɗinta kawai ta yi bata ce masa komai ba, ya zuba mata ido. A hankali ya fara matso da fuskarsa daidai tata lokacin ta buɗe idanuwa ta saukar da idanuwa kafin ta furta komai kawai ya kulle mata baki da nashi. Idanuwa ta mayar ta kulle tana jin abun da yake mata, ta ma kasa dakatar da shi, sai ma ta yashi da ita ma take yi. A hankali kuma ya nutsu babu gaggawa. Ruwan da yake dukan motar shine yake sake jefa su cikin sabon shauƙin soyayya da kuma ƙaunar junansu lokaci guda. Sun jima haka har abun ya so zarce tunaninsu dukkaninsu, ɗan kwalinta ya sauka gaba ɗaya, haka ma mayafin jikinta ya bar jikinta, dukkaninsu sun ruɗe.
Cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙarar wayarsa ce ta farkar da shi daga abin da yake niyyar yi, ya janye jikinsa ya koma ya zauna, idanuwansa a kulle, yana sauke numfashi mai zafin gaske. Ya jima haka kafin nan ya daidaita kanshi, ya buɗe idanuwa ya kalli wayar. Lokacin wayar har ma ta katse, bai bi ta kan ta ba. Ya duba ya ga waye, bai kalli Mima da take gefensa, har a lokacin bata buɗe ido ba, kanta babu ɗan kwali, mayafinta ya faɗi, rigar jikinta ta zazzago ta gaba, alaman zip ɗin bayan rigar a buɗe yake. Murmushi ya cije lips ɗinsa, ya kalli waje, ya ga an tsagaita ruwa sai kaɗan ya kalla, ya ci Aishatu. A hankali ta buɗe idanuwa ta sauke su a cikin nashi, ta haɗiye wasu yawu da ƙyar, sai kuma ma ta turo baki gaba cikin shagwaɓa ta ce, Murmushi ya kuma ya ce, ki magana mana, ki ajiye shagwaɓar mu shiga gida mu dawo, sai ki kar ki saka ni abun kunya please. Yadda yayi maganar sai da ta bata dariya. Ta yi dariya kaɗan ta mayar da ɗan kwalinta ta juya masa baya alaman ya rufe mata zip ɗinta. Bai Musa bai saka hannu ya rufe ya yafa mayafinta suka fita daga motar suka nufi cikin gidansu. Lokacin da suka shiga harabar gidan, Taslim suka gani ta fito da alama wajensu ma za ta yi. Ganin su ya saka ta takowa a guje tana faɗin, ya dokta oyoyo. Murmushi yayi mai kyau, tana zuwa suka tafa da ita. Shugaba ta ce, ka daina sona ya dokta. Ni na isa na daina son ki? Makaranta ya ɓoye ki, ni kuma aiki shi ya sa. Sannu da zuwa ya dokta. Anti Mima sannu da zuwa, ta faɗa tana kallanta. Fuskar Mima gaba ɗaya ta canza, ya kalle ta ta gefen idanuwa ya murmushi bai ce komai ba. Hannunsa ɗaya yana cikin na Mima, ɗaya yana cikin na Taslim, suka shiga falo. Momi kin gan su ma mun haɗu da su, Taslim ta faɗa lokacin da ta shigo. Kallo ɗaya zaka musu ka hango canji a tare da su, hakan iyayen nasu ma suka fahimta, musamman ma ɓangaren Mima da take ta kawar da fuska ba ta son su haɗa idanuwa. Gaisawa suka yi dukkaninsu kafin Momi ta ce, yau ya ji kuka. Yau yaji kuka yi mana? Ba kai babu ita? Ko duk aiki ne? Ya zauna a gefen kujera ya ce, da ke ma ba mu je aikin ba ma. Muna gida kawai dai ba mu fito ba ne sai yanzu muka je gidan anti. Ya faɗa yana duba wayarsa, nan ya ga tarin kira har ma da na su mami ɗin. Mami ta ce, shi yasa ake ta kiran kuma ba a samu kenan. Yanzu ma na ga kira, ya faɗa yana nuna mata sikirin ɗin wayar. Da ta ce, da alama ma an samu ci gaba a zaman naku ko? Bai ce komai bai fara aikin danna waya kamar ma ko da yaushe. Ba su jima sosai ba suka yi musu sallama suka tafi. Iyayen nasu ma kowanne da farin ciki a tare da shi. Ganin canji ya bayyana sosai a tare da yaran nasu. Lokacin da suka koma ɗaki, Mima ta yi ta samu ta yi wanka ta saka kaya kamar yadda ta saba, ta sauko ƙasa da niyyar sama musu abin da za su ci. Ta same shi ya shiga da leda a hannuwansa da alama fita yayi. Roba ya fito da ita ta fura da nono, ya ce kar ma ki wahala wajen girki. Ya faɗa yana riƙe hannuwanta suka koma bayan ya kulle ko ina a ƙasan. A falon suka wa sama. A falon suka zauna, ya buɗe robar ya ɗauki cokali a ciki ya ɗiba ya fara bata tana sha. Murmushi ya ga ta yi lokaci da ta haɗiye, sai ya kalle ta ya ce, kin tuna ke ma ko? Duk sanda ma zan sha fura zan tuna da abin da ya faru a wancan lokacin. Sun fa cutar da mu, kawai rabon zuwan ombom ne. Ya faɗa yana kuma bata a baki tana sha, ita dai bata ce komai ba. A haka suka shanye furan tas, sannan ya tattara ta suka shiga cikin ɗakinsa suka kwanta kamar ko da yaushe tana jikin shi. Idanuwanta ta kulle domin kuwa ba ta son a sake maimaita abin da ya faru ɗazun, amma ta san da wahala hakan bata kasance ba domin yadda yake rawan kan nan da kamar wuya. Ai kuwa hakan ce ta faru, kafin ta farga komai yayi nisa, bata isa ta dakatar da shi ba. Dole ma ta haƙura ita ma aka abincin da abun nan ɗin. Mafarin soyayyar Mima da Ahmad ya fara ne daga wannan lokaci da suka fara mantawa da kowa sai su kansu kawai. Soyayya suke shimfiɗawa mai sanyi da tsayawa a zuciyarsu kansu, suna mamakin kasancewar masoya a zuciyarsu domin dai a ta yi musu mugun kamu ba kaɗan ba soyayya ɗin. Kana ganin su kaga masoya masu ji da soyayyar juna, hatta aiki ya zama tare suke zuwa, ko da night duty zai yi in dai ba zai kwana ba da ita yake tafiya. Sun zama abin kwatance domin hatta iyayensu soyayyarsu tana burge su sosai ma kuwa. Ma'aikatan asibiti kowa burge su yake domin a gaban kowa baya kasa nuna mata soyayya, shi yasa ake kiransu da lovers a asibiti, yanzu sun koma lovers. Kwanaki sun ja, Ahmad bai cika zaman ƙasar ba ma, ko da yaushe ba sa nan, shi da Miman ayyuka sun yi musu yawa daga wannan sai wancan, shi yasa ma baya zama. A cikin kwanakin bai je Kaduna wajen Husna ba, sai dai kan ma suna waya akai-akai, tana faɗar masa ci gaban da ake samu akan karatunta da komai ma, yana kuma jin daɗi hakan sosai. Cikin Mima ya fito sosai, kana kallon cikin kasan Ba guda ɗaya ba ne a ciki, domin dai ya girma da in ka kalla sai ka ce Allah ya ba su lafiya. Cikin yana da wata 7 a lokacin, amma in ka gan shi sai ka ɗauka ma watansa 9 ko 8. Saboda girman shi, da ƙyar Mima take komai saboda nauyi yake mata cikin sosai, sai tana daurewa take yi, wasu abubuwan ma dole take haƙura da su. A garin Kaduna kuwa, Husna ta natsu ta zama mai ilimi, domin a cikin Alkur'ani mai girma ta yi nisa sosai, ta sauke littattafai da dama tana yi. Ta yi ilimi sosai, abinda ta samu da yawa ko a lokacin ta bar duniya to ta san ta tsayar da addininta ta yadda ya kamata. Ta kama ranar Lahadi ce Husna ba ta zuwa Islamiyya, ta shirya ta fita daga ɗaki ta ce, "Mama, na shirya mu tafi." Mama ta kalle ta tace, "Kin yi kyau sosai Husna. Husna ta, Allah ya kawo miji na gari, ke ma ki aure ki tafi ɗakin ki." Murmushi ta yi ta amsa da amin a zuciyarta, suka shiga mota zuwa gidan yara Rabi. A can gidan yara Rabi ta tara mazan 'ya'yanta guda uku a falo, ta kalli kowannensu ta ce, "Dalilin da ya sanya na tara ku a nan shine kanwar ku Husna 'yar gidan marigayiya Maimuna ta girma sosai, sa'anninta duka sun yi aure, ga ƙannenta duka sun yi aure, ga ƙannenta na baya da suke tare gida ɗaya ma su Amira sun yi aure, daga ita sai Kairat a gidan. Kun san ƙaddarar da ta faɗa mata, ku ne ‘yan uwanta, ku ne za ku rufa mata asiri ta zauna tare da ku babu faɗa balle ƙyara. A cikin ku nake so mutum ɗaya ya auri Husna ya zauna da ita zuciya ɗaya matsayin matarsa." A tare duk suka kalli juna, su kuma suka kalli mahaifiyar tasu. Babban cikin su ya ce, "To umma, wannan ai sai dai su, ni da nake da aure har yaushe ma na auren da zan fara tunanin ƙara wani aure?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Kuma fa ka ga na fi maka sha'awar aurenta saboda kai ne babba, ka fi su hankali, za ka riƙe mana ita hannu bibbiyu, babu cuta balle cutarwa." Girgiza kai ya ce, "Ga wanda dai ba su yi aure ba dai umma, ni kan ina da nawa auren sai dai su." Ɗaya daga cikin wanda suke zaune cewa, "Ina ni ina aure yanzu, ni fa gaba ɗaya bana da niyyar yin aure a yanzu, ban sani ba ma ko shi." Ya faɗa yana nuna ɗaya ɗan uwan nashin. Shi ma ya ce, "Tsakani da Allah babu kewaye kewaye umma, ba zan iya auren wacce ta gama yawon duniya ta dawo ba. Na auri Husna na ce na aurewa ragowar gayu ko ragowar manyan maza. Ba zan iya ba wallahi, na amsa miki ma ƙarya nake yi miki, gwara ma a fito a mutum a faɗa miki." Ran umman ya ɓaci, ta kalle su dukkaninsu ta ce, "Abin da ya faɗa duka shine a ranku ko? Yanzu ashe ko babu raina ba za ku iya jawo Husna jikinku ku riƙe ta hannu bibbiyu ba ko?" "Za mu riƙe ta mana umma, me zai hana? Batun aure ne dai babu a tare da mu da ita. Irin su Husna fa in kin ga sun auru to samarin su ne na baya da suka gama iskancin su tare, wani yake taimakawa ya aure su, bayan ma haka babu wani mutumin kirki da zai aure ta." Abin da ya sauka kenan a kunnen Husna da mama suna niyyar shigowa falo. Husna ta yi murmushin takaici ta kalli Mima ta ga duk ta canza, alaman bata ji daɗi ba ko kaɗan. Suka shiga da sallama. Ganin su su duka sai jikinsu ya yi sanyi, ko ba a faɗa ba sun san sun ji me suke tattaunawa. A hankali dukkaninsu suka watse aka bar Umma a wajen kunya kamar mata nutse a ƙasa. Husna bata nuna ta ji komai ba, ta daure tana hidimar gabanta, amma a zuciyarta kamar ana watsa mata ruwan zafi. Bata kuma ga laifinsu ba, abinda suka faɗa ai gaskiya ne, ta jima da fahimtar hakan kuma tana gab da nemo mafita akan lamarin. Ko bayan da suka koma gida bata nuna komai ba, ta ci gaba da sabgar gabanta har dare yayi. Ta fito wajen mama tana zaune tana kallon ta ita kaɗai. Ta zauna a gefenta ta ce, "Mama, ina so zan je Abuja ziyarar baba gobe. Kin ga sau biyu na je kwata-kwata ma ina so na koma." Mama ta ce, "To Allah ya kai mu, sai a kai ki, amma ki wuce gidan yayanki ki zauna." "To shikenan, nagode sosai mama." "Ki ci gaba da haƙuri Husna, aure lokaci ne, in ya zo baya jira sai an yi. Kamar yadda in lokacin mutuwar mutum ya zo bai isa ya tsallake ba, haka sai ya mutu. To haka lokacin aure ma yake." Murmushi tai ta ce, "Babu komai mama," ta faɗa tana shiga ɗakinta. A jikin wardrobe ta jingina tana sauƙi numfarfashi, domin Allah ya sani tana son yin aure, kawai dai tana daurewa ne ba ta nunawa, amma ita kaɗai ta san abin da take ji. Tsohuwar wayarta ta ɗauka ranar da maman ta batta ta je gidansu ta ganta ɗakin baba. Ta ganta ɗakin baba a je ta ɗauka a cikin kayanta ta kunna tare a lokacin da caji a jikinta. Tana kallon fuskar wayar. Lumshe idanuwa take, wani ɓangare na zuciyarta na faɗa mata abin da za ta yi shine daidai, wani ɓangare kuma yana hana ta abin da zuciyarta ke raya mata. Daurewa kawai take, ta ɗauki zaɓi daga na zuciyarta na nemo nambar Mahmud. Ta zuba nambar idanuwa tana tunanin kiran wayar, sai da ta yi bismillah sannan ta kira. Lokacin ta fara ringing. Daga can ɓangaren Mahmud ya ɗauka yana faɗin, "Oh my God.
I can't believe Husna ce da kanta ta kira ni bayan dogon lokaci da aka ɗauka ta manta da ni. Ya faɗa da zumuɗi a muryarsa. Numfashi ta sauke ta ce, "Ni ce Mahmud, ina so za mu yi magana ne ni da kai. Kana ina?" "Wow, ina Abuja. Baby, kina ina?" "Ina Kaduna, amma gobe zan shigo Abuja." "Ok, babu damuwa, sai mu haɗu a gida kawai. I really missing you, baby. Can't wait to see you. Can't wait to see you." Ya faɗa da muryarsa mai nuna zallar farin ciki, ta yi murmushi kawai ta kashe wayar. A littafin nan a nan wurin za mu dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura in har muka dawo.